Ya tafi, sai ka ga fito na fito da abokan gaba, an samu kasala a cikinsa. To kaman mafhumul mukhalafa, lalle su samu ƙarfi da nishaɗi a cikin yaƙinsu. Hakan sai ya ƙarfafa musu zukata, sannan kuma sai ka ga an sami nasara da dacewa akan abokan gaba. Allah ta'ala ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kada ku samu rauni, shine wala tahinu, kar ku samu rauni, kar ku samu kasala, fi ibtigha'il qawm, cikin neman abokan gaba, mutane waɗanda suke kafirai, kar ku samu rauni cikin neman su sanda yaƙi ya haɗa ku da su. In takunu ta'lamun, idan kun kasance kuna jin raɗaɗi a jikinku sakamakon gajiya da raunuka, to wannan kada hakan ya sare muku gwiwa. Wannan bai kasance wato kaman wani abu wanda yake zai janyo muku rauni ba. Yayin da kuke jin rauni, to ku sani fa innahum ya'lamu, su ma fa suna jin rauni, suna jin raɗaɗi, kama ta'lamu, kamar yadda kuke jin raɗaɗi. Sai dai bambancin ku da su, wa tarjuna min Allah ma la yarju, ku kuma kuna kwaɗayi daga Allah subhanahu wata'ala na lada da tsira daga uƙubarsa, wanda yake ɓanci muminai da shi, da kuma wato kwaɗayin nasara daga Allah da tsaye da shari'ar Allah. Kuna kwaɗayin yaɗuwar addinin Allah, sannan kuna kwaɗayin shiryar da ɓatacce, sannan kuna kwaɗayin dukan kan kafirci da kafirai. Ma la yarjun, abin da su kuma ba sa kwaɗayi. To kaga wannan al'amuran na cewa in kuna jin raɗaɗi su ma fa suna ji, sannan kuma ku kuna fatan wato gafara da aljanna da tsira daga azaba, wanda su kuma ba sa fatan haka. To wayannan al'amuran ba abin da za su kara muminai sai ƙarfi, sannan kuma nishaɗinsu zai raɓanya, sannan kuma za su ƙara samun gwarzantaka cikakkiya, saboda duk wanda yake yaƙi yake yin haƙuri akan abin da yake samunsa, to za ka ga wannan mutumin sanda yake yaƙi yake yin haƙuri ba kaman wanda yake yaƙi yana ƙosawa ba ne. Wanda kuma yake yaƙi yana fatan ladan Allah da yardar Allah da aljanna, to za ka ga yana yi da ƙaimi, yana yi da ƙwazo. To wannan kaman Allah ta'ala ya shajja a muminai ne dangane da wasu halayya wacce suke kanta, wacce za ta ƙara musu ƙarfin zuciya, za ta kaɗe musu rauni. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ta'ala kuma kamilul ilmi, mai cikakken ilimi ga dukkan komai. Hakima, kamilul hikma, yana da cikakkiyar hikima a cikin ayyukansa gaba ɗaya. Sannan sai Allah ta'ala kuma ya ce wa manzan Allah inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Hakika mun saukar da littafi zuwa gare ka, shine Alqur'ani, bil haqq, mun saukar da shi da gaskiya. Ai abin kiyayewa ne cikin saukarwarsa daga shaidanu, an kiyaye shi daga shaidanu. Bil haqq, da gaskiya muka saukar, mun kiyaye shi daga shaidanu, kada yayin saukar da shi su jefo wata ƙarya cikinsa. A'a, nazala bil haqq, ya sauka ne da gaskiya. Wa mushtamilan aidan ala al haqq, ya kuma tattaro gaskiya, shine bil haqq. Duk labarurruka wanda suka tabbata a cikin Alkur'ani suka zo cikinsa, sidqun, gaskiya ne. Duka umarce-umarce da Allah ta'ala ya bayar da wannan umarna Alkur'ani da hane-hane adalci ne. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Alkur'ani ya sauka da gaskiya saboda ya tattaro gaskiya, labaransa gaskiya ne, shaidanu ba za su iya cilla ƙarya cikinsa ba. To Allah ta'ala ya saukan maka shi litahkuma bainan nas, dan ka yi hukunci a tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ta'ala ya nuna maka ka yi hukunci. Bai ce da abin da kai ka gani ba, bai ce bima ra'aita, da abin da ka, a bima araka Allah, araka akwai ta'adiya, da abin da Allah ta'ala ya nuna maka ka yi hukunci da shi za ka yi hukunci. To wannan yana tabbata akan wannan hukunci a tsakanin mutane, yana tabbata ne akan sanin littafi da kuma abin da Allah ta'ala ya yi umarni da a yi hukunci da shi a tsakanin mutane, wanda ya tattaro adalci da gaskiya, ya kuma nisanta gabarin zalunci, wanda shine kishiyar adalci. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zamo lil kha'inin, ga ha'inai masu ha'inci, kada ka zamo khasiman, wato wanda kake yin husuma don ka kare ha'in. Alkha'in shine wanda yake da'awar abin da ba nasa ba, ya ce nasa ne, ko kuma yake inkarin haƙƙin wani a kansa, ya karɓi kayan wasu ya ce bai karɓa ba, kaya a hannun mutane ba nasa ba ne ya ce nasa ne. Kaga wannan shine mudda'in ma laysa lahu aw munkirin haqqan alaihi, yana da'awar abin da ba nasa ba ya ce nasa ne, ko abin da ya karɓa na mutane haƙƙi su ce ya ba su, yayi inkari babu a kansa, ko ya sani ko a'a, wannan tsammanin hakan yake. To kar ka sake sanda ka san wane ha'ini ne, ko kake tsammanin wane ha'ini ne, ko tsammani ko kake wane ha'ini ne, to kar ka zamo mai husuma gurin kare shi. Wala takun lil kha'inina khasima, kar ka zamo ga ha'inai kana masu husuma gurin kare su. To malaman tafsiri suka ce wayannan ayoyin sun sauka akan wasu iyali, wasu mutane a Madina, ana ce musu Banu Ubairik. Wannan Banu Ubairik ɗin akwai wani daga cikinsu wanda yake Tu'uma, sunansa Tu'uma, sai ya je ya saci wani kaya. Da ya saci wannan kayan, ya ga za a kunyata shi, zai kunyata, shi ya sata, huwa sarik, sai ya cilla kayan gidan wani Bayahudi. Da masu kaya suka zo nema, sai ya shiryar da su su je gidan Bayahudan nan, shi ya ɗauka. Ana zuwa bincika aka ga kaya tare da Bayahudi. Wasu mufassiruna sun ce ajiya ya kai wa Bayahuda, wasu kuma sun ce jefawa ya gidansa.
To idan ajiya ya kai masa, da aka zo tuhumtarsa ya saci kaya, sai ya ce a ba shi ya sata ba, amma ya gan shi a hannun Bayahudi, kuma shi ya kai wa Bayahudan ajiya. In kuma jefa masa yayi, shiryar da su ya suka je gidan, ana zuwa aka ga wannan kaya, sai aka kama Bayahudi a matsayin shi ne ɓarawo. Sannan ya nemi ‘yan uwansa, shi wannan Tu'uma Bani Ubairik, ya neme su da su zo su taya shi kare kansa. Kaga kha'ini ne. Sannan kuma husuma ya taso da ita, yake so kuma wasu su kuma su zama sun yi husuma gurin karewa ha'in da dalilai. Aka ce husuma, ka zo kai ta kawo dalili, kamar dai abin da lauya yake a kotu, ai husuma yake don ya kare mai client ɗinsa. To ko lauya ma ya shigo nan. Wala takun lil kha'inina khasima, kar ka zama mai yin husuma don kare ha'in, don kare ha'inai. To da aka zo gun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai danginsa suka zo suka shigan masa don a kautar da sata daga hannunsa, a danganta ta da Bayahudi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimin haka bai isa gare shi ba, bai san cewa wannan ha'ini ba ne yayi wannan sata, har sai da waɗannan ayoyin suka sauka. Bayan da ya yi nufin ya aiwatar da hukunci ga Bayahude, ya tabbatar da haƙƙi ga wannan Tu'uma. To suka ce da Tu'uma ya ga aya ta sauka, dama munafiki ne, sai ya fita a guje a ƙarƙashin wani gini da ya ajiye wani kayan na satar, zai ɗauka ya ƙara gaba, ya haɗu da mushrikai na Makka, ya ci gaba da munafuncinsa. Da ya je sai ginin ya faɗo masa, ƙarshensa ya zo. To wannan an ce sababin saukar wa'annan ayoyin. Amma dama asbabun nuzul, ai kaga in dai ba wanda yake qat'i, sabata bi nassil Qur'an ko sabata bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani sanadi wanda ya kai ga sahabi ingantacce. To kaga da yawan asbabun nuzul dai ana ambatan su, sai ya zama ibara in ma ga wannan sababin ne, to sai ka ce al'ibra bi umumin lafzi, bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Amma an samu sababin ingantacce, to abin da ake ba da consideration, lura, kar ka lura kawai ka ce ga iya wannan mai sababin da ta sauka dan shi, a iya nan take aiki, sauran wanda ba don su ta sauka ba ba ta aiki a kansu. A'a, al'ibra bi umumin lafzi, lafazin gaba ɗaya, ko ma wannan ha'ini, ba sai wannan ha'inin ƙwaya ɗaya da ta sauka dan shi ba, duk wani mai irin aikinsa shi ma ayat ta sauka dan shi. To Alƙur'ani ya kasu dama bin nisba li as-sababi wal ibtida'i. Akwai wanda sababi yasa ya sauka, akwai kuma wanda ba wani sababi, sauka kawai. To shine al-ibtida'i. Wannan al-ibtida'i din yafi yawa, amma mai sababi zaka ga yas'alunaka 'anil khamr wal maisir, yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi, yas'alunaka madha yunfiqun, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka. Wannan kaga duk sababi ne, sun tambaye ka sannan wahayin ya zo, sun tambaye ka wahayi ya zo. Wannan kaga da sababin tambaya sannan wahayi ya zo. To akwai kuma wanda ba wani sababi, kawai zuwa yi. To wannan bawan Allah Mut'im ko kuma Tu'uma dan Bani Ubayriq, wa ikhwatuhu, su ma Bani Ubayriq. Mufassiruna da yawa sun ce sababin saukar waɗannan ayoyin har zuwa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, duka ayoyin siyakin su yana gwada sababin saukar su bayanin wannan qadiyar da ta faru ne. To kakka kasance mai kariya ta hanyar husuma ga ha'in. Wastaghfirillah, sannan ka nemi gafarar Allah. Ya manzan Allah, ka nemi gafarar Allah mimma sadara minka, amma fa in sadara, ka nemi gafarar Allah daga abin da ya afku daga gurinka, in ma fa ya afku din.
Ai mimma sadara minka, in sadara, in fa ya afku din, ka nemi gafarar Allah. Kaman idan da ka yi nufin ka yi husuma, kafa dalili gurin kare wancan mai ha'incin, saboda baka sani ba, baka san shi ha'ini ba ne har sai da aya ta sauka. In da ka yi niyyar haka, to ka nemi gafarar Allah an fa ka yi niyya din. Inna Allah ghafurur rahim, inna Allah kana ghafurar rahima. Allah ta'ala ya kasance ghafuran, ay yaghfiru dhanba al'azima liman istaghfarahu, yana gafarta zunubi mai girma, amma fa liman istaghfarahu, ga wanda ya nemi gafararsa, wa taba ilaihi, ya kuma koma zuwa ga Allah, wa anaba, ya kuma kusanci Allah. Wa yuwaffiquhu lil amali salih ba'da zalika. Sannan kuma rahiman, mai jin kai ne, yayin da ya karɓi gafar tuba, sai kuma ya datar da mutum saboda jin kansa, rahima, sai ya datar da wannan ya yi aiki nagari bayan wancan wanda yake mummuna, sai ya yi nagari. Idan ya nagari kuma, innal hasanat yudhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wa atbi as-sayyi'a al-hasana, idan kai mummuna ka bita da kyakkyawa, tamhuha, sai ita kyakkyawan ta shafe mummuna din. To Allah ta'ala bisa rahamarsa, wanda ya zunubi ya tuba, Allah zai karɓi tuba, shine ghafuran rahiman. Kuma Allah mai jin kai ne, sai ya datar da kai saboda jin kansa, ka yi kyakkyawan aiki wanda zai cancantar da kai ladama da kuma gushewar uquba ta hanyar gafarta maka wancan zunubin. Kaga tausayin Allah, rahima. Wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum, kada ka yi jidali anil ladina yakhtanuna anfusahum, dan kariya an dan ka yi kariya ga waɗanda suke ha'inta kawo kansu. Kar kai wannan jidali. Dama can a asali ma jidal a shari'a abin ƙi ne jidali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka aljidala walau kana muhiqqan. Na lamunce wani gida a gefen aljanna, zan ba da shi ga wanda duk ya bar jidali, ko da shi yake da gaskiya. Jidali kawai ba gaira ba dalili. Kamar yadda a aya Allah ta'ala ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. In dai ba da abin da yake mai kyau ba dan ka janyo su ka kafa musu hujja gaskiya ta bayyana, kar ka tsaya jidali ma Ahlul kitabi, ya kuma jidali ma musulmi. To haka faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil Hajj. Irin musu jidali, ai ta musu da kai, wane ya fi wani, abin da wane ya mallaka ya fi na wani, wa ya saka? Ai ta musu da kai, wane ya fi wane iyawa. Musamman jidali inda yake tashi irin wannan masu tim tim na ƙwallon kafa, irin wannan jidalin da zai taso ci saboda ƙarshe gaba yake haifarwa shi jidali, da kuma rashin mai fahimtar juna, da kuma ɓata mai lokaci. Sannan na biyu kuma ya ce wa bi baitin fi wasatil janna, na lamunce wani gida a tsakiyar aljanna, liman taraka al-kadhiba, ga wanda ya bar ƙarya, walau kana mazihan, ko da ta kakaci. Akwai ƙarya wacce kakaci wasa kake, a wasa ma kai mutum sai zai magana ka ce kai dai da gangan nake, ƙarya dai kam ba da gangan ba, irin wannan. To ko irin wannan ta kakaci kakkai ƙarya. Kai ko irin yaro ka ce ungo amshi, sai ya zo ka tafke shi, ita ma kiziba. Eh, man qala li ghulam haka, man qala li ghulamin haka, wanda ya ce wa yaro ungo, summa lam yu'tihi shay'an, sannan bai bashi wani abu ba, fa hiya kidbatun, ita ma wannan wata yanayin ƙarya ce ta daban, wani samfurin ƙarya ne, ƴar ƙarya ce tsir ƴar tsaka-tsakiya, kidba yanayi hai'a, ita ma wani yanayin ƙarya ne, kace masa ungo sai ya zo ka tafke shi. To waman liman taraka al-kadhib walau kana mazihan. Wa bi baitin fi a'la aljanna, ga wani gida kuma a mafi ɗaukaka aljanna, Liman hassana khuluquhu, ga wanda ya kyautata ɗabi'arsa. Kaga kyakkyawar ɗabi'a tana jaka ga wani gida fi a'lal janna. Barin ƙarya yana jaka ga wani gida a wasaɗul janna. Barin jidali yana jaka ga wani gida a gefen aljanna, kamar irin boys quarters ɗin. To kaga wannan, wala tujadil, kar ka dinga jidali, anil ladina yaqtanuna anfusahum, dan kariya ga waɗanda suke ha'intar kansu. Al-ikhtiyan a nan wal khiyana bi ma'ana al-jinayatu waz-zulm wal ith. Abinda yake nufi babban laifi da zalunci da zunubi. To kakka riƙa yin jidali dan ka kare mai babban laifi. To kaga shi ma wannan kai tsaye zaka iya hararo lauyoyi a kotu, amma fa ba su kawai ba, har kai ɗin ma sauran mutane. Ka san wani yana cikin masu ha'inci, masu zalunci, masu babban laifi, sai ka zo a yi ta jidali da kai an dan kai difa'i ka kare su. Wannan yana game hani dangane da mujadala, mujadala, musu an man aznaba, ka dinga kariya ga wanda ya yi laifi. Sannan kuma ga uquba, kana kariya ga barinsa, kana kaɗe uqubar da za a yi masa na daga haddi. Ka zo ka dinga yin haddi na daga haddi ko kuma ta'zir. To fa innahu la yujadalu anhu, ba a yin jidali dan a bashi kariya, bi dafa'i ma sadara minhu min al-khiyana, dan a tunkuɗe, a rufe, a lulluɓe abin da yayi na ha'inci, haddi kai ya zarta a kansa, ai ta bashi kariya. Aw bi dafa'i ma tarattaba alai, ma tarattaba ala zalika min al-uqubati shar'iyya, ko kuma a zo a dinga jidali dan a tunkuɗe masa abin da ya tabbata a kansa na daga wata uquba ta shari'a. Za a yi masa uquba a karɓan masa wani abu, za a yi masa uquba a yi masa ta'aziri ya saboda ya yi laifi, kuma kai ka tabbatar ya yi ɗin, kana da ilimi, amma kuma saboda soyayya ko abokantaka ko makotaka ko ‘yan uwantaka, ka zo kai ta jidali sai ka kare shi. To Allah ta'ala ya hana. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Allah ta'ala baya son wanda ya kasance khawwanan. Kaga khawwan siga ce ta mubalagha ala wazan fa'al. Kaga kha'in ala wazan fa'il, mai ha'inci. Khawwan kuma ala wazan fa'al, mai yawan ha'inci, wanda saboda yawan ha'incin sa ma har an san shi da ha'inci. Kaga khawwan ya fi kha'in, kamar yadda tawwab ya fi ta'ib, kamar yadda Ghaffar ya fi ghafir, kamar yadda Ghaffar ya fi ghafir, sabbar ya fi sabir, qawwam ya fi qa'im. To haka khawwan ya fi kha'in. Wancan duka siga ce ta mubalaga, ma'auni ne na fa'al. Allah baya son mai yawan ha'inci, ai kathirul khiyana, asima, wanda yake mai laifi. Allah baya son haka, mai yawan ha'inci, mai laifi. A ce ga wani mai laifi, to Allah baya son sa. Kaga Allah yakan so wani abu, yakan bayyana rashin son sa kuma ga wani abu. Kaga nan kai tsaye, inna Allah la yuhibbu, Allah baya son. Mun yi aiki da wannan aya, mun yi aiki da ita. Idan muka guji ha'inci, asima, Allah baya son mai yawan sabo, mai babban laifi shine asim. Sai mu guji babban laifi, mu guji ha'inci. To sannan kuma idan muka sami koruwar soyayyar Allah, in dai an samu koruwa ta soyayyar Allah a kansu, to menene kuma na Allah ya tabbata a kansu? Babu soyayyar Allah a kansu, sai mai ɗan Allah kenan, sai fushi. Sabata didduhu, kishiyar soyayya sai ta tabbata, ki, wa huwa al-bughd. Kaga Allah yana kin su tunda baya son su. To sannan wannan kaman at-ta'lil ne, hikima da ta sa hanin nan na baya Allah ya yi shi. Hikima na wannan hanin, wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum, kar kai dinga jidali kana kariya ga wanda suke ha'intar kansu. Me hikima? Mene illar haka? Jumla at-ta'liliya Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Shine aljumla at-ta'liliyya, hikima da aka hana ka kakkar ka kare su saboda Allah baya son su. Haka Alqur'ani yake tafiya. Wannan inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima jumla ce at-ta'liliyya. Tunda ko Allah baya son su, to kai kuma ina naka na ba da kariya? Har kana jidali gurin ba da kariyar, ana ta musu da kai, kana doka ƙasa, kana buga kafa, kana jijiyar wuya. Ba shine jidali ba? Ai jidali duk ya tattaro haka. Mutum yana ta goge gumi, hammatarsa duk ta yi iska saboda yana mai jidali gurin kariya ga masu ha'inta kansu. Kar ka yi wannan. Idan kai wannan, ka sani Allah baya son su. Kana ba da kariya ne ga wanda Allah baya so. Kaga kai kanka an hana ka ba da kariya ga wanda Allah baya so. To idan kai ka keta hanin Allah, idan ka keta hanin Allah kuma ka cancanci ukubar Allah. To kada mu yi ha'inci, kada mu yi babban sabo, kada mu yi jidali gurin kare masu ha'inci. Allah ya hana mu jidali gun kare su, su kuma Allah baya son su. Kada mu yi jidali gun kare su kan mu yi ha'inci, kan mu babban sabo. Kada kuma mu yi jidali gun kare mai babban sabo. La'ana Allahu man awa muhdathan, la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah, la'ana Allahu man la'ana walidai, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Duk kakka ba da kariya ga wayannan, kar ai taimakekeniya. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. In kai jidali gun kare mai sabo, ba kai shafa'a sayyi'a ba, kayi ma shafa'a kai sayyi'a, kayi mu'awana a cikin abin da yake ash-shay'u sayyi, mummunan abu. To sannan sai Allah ta'ala ya ce yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Zaka gansu wayannan mutanen alkha'inin, halinsu ne saboda raunin imaninsu, saboda nukusanin yaƙini da suke da shi, suna tsoron halittar Allah fiye da yadda suke tsoron Allah. Tunda wannan hali ne, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, suna ɓoyewa mutane aibinsu, suna ɓoyewa mutane ha'incinsu, amma saboda kunyan mutane da gudun jin kunyar duniya, duk wani abu da za su su rufe laifinsu kan mutane su ne su gani, sai sun yi. Kamar yadda wancan tu'uma ya yi, da ya ga za a kama shi, kayan sata sai ya jefa shi wani gida. Kaga ya jefi wanda yake innocent, albari, bai ji ba bai gani ba, don jin kunyar duniya. Allah fa yana kallonsa. Don jin kunyar duniya, ga wancan zunubin da ya yi, ga kuma cilla wani laifi ya jona wani. Kaga suna ɓoye wa mutane laifinsu don jin kunyan mutane, amma kuma wala yastakhfuna min Allah, ba sa ɓoyewa, ba sa ɓoyuwa daga Allah. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su ko ina. Ko da sun ɓoye wa mutane, mutane ba su gani ba, sun isa su ɓoye wa Allah? Za dai su iya ɓoye wa mutanen ne kawai. To wannan za ka ga suna da kwaɗayi gurin wato jifan abin da yake almubaha wal muharrama. Suna da kwaɗayin su ɓoye idan za su ji kunyan mutane a nan duniya. Tare da haka kuma idan ba idan mutane za su bayyana, Allah ya gansu, wannan baya gabansu. Za su bayyana, Allah ya gansu, wannan baya gabansu. Tare da cewa kuma ba sa lura da Allah yana tsinkaye a kansu, ba sa lura da Allah ta'ala yana tare da su da iliminsa a dukkan halin da suke ciki, ko a gida ko a jeji, ko a kulle ko a buɗe, ko a duhu ko a haske. Khususan ma lokacin da wato suke yin niyya a zuciyarsu abin da Allah ta'ala bai yarda da shi ba na daga zantuka. Daga wannan lokacin sai kaga suna jifan wanda bai laifi ba, kawai dai dan dai su me su kuɓuta. Wani lokaci kuma jarimar da suka yi don su ɓuya ga barin mutane, idan suka ga za su kunyata, har kisan rai sai sun yi, kada asirinsu ya tono. Yastakhfuna minan nas, suna ɓoye abin da suka yi daga mutane don kar su ji kunyar duniya. Sai su kashe wanda suka san ta hanyarsa Asirinsu zai me? Zai toni. Duk yana ƙarƙashin yastakhfuna minan nas. Hatta kisa sai sun ɓoye. To Allah ta'ala da ya bayanin halin su, sai ya ce Allah ta'ala kuma yana tare da su, iz yubayyituna ma la yarda min alqawl, sanda suke yin niyyar abin da Allah bai yarda da shi ba na daga zantuka. To kaga sun hada abu biyu, sun hada manyan laifuka. Na farko, a zuciyarsu da ayyukansu ba sa jin cewa mahalicin sama da ƙasa yana dakonsu duk inda suke. Ba sa jin wannan, ba sa jin yana tsinkaye akan sirrin cikin zuciyarsu, abinda suke niyya mummuna. To saboda haka Allah ta'ala sai musu alkawari da narkon azaba ta cewa wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Allah ta'ala yana kewaye, ya kasance yana kewaye da duk abin da suke aikatawa. Ai kada a haka bi zalika ilman, Allah ya kewaye da su a ilmance, ya sani har ma niyyar tasu kafin su aiwatar, ni kafin su yi niyyar ma Allah ya sani, sannan suka yi niyyar Allah ya sani, sannan suka aiwatar Allah ya sani. Duk burinsu kai ya bayyana a fuskan mutane su ji kunyar duniya. To shi yasa ya zamana laifi yakan ja laifi. Sata laifi ce, takan ja kisa, ta yadda in aka yi satar, wanda aka satarwa ya ga wanda ya satar, wanda ya satar kuma ya kai wato sai ƙasar zuciya irin na ya fifita jin kunyar duniya akan ta lahira. To da wannan da ya saci abinsa ya bayyana shi, wanda ya ɗauransa ya kashe shi, saboda a duniya asirinsa ya ne ya rufu, a lahira fa ba ta gabansa. Allah yana ganin sa fa baya jin wannan, amma Allah yana ganin sa. Shi yasa Allah ta'ala ke ƙara tabbatar musu duk da su ba sa jin hakan. To Allah ta'ala ya ce wa huwa ma'ahu, yana nan tare da su. Sannan ya ƙara tabbatar musu kuma yana kewaye da abin da suke aikatawa. To wannan tare da wannan Allah bai gaggauto musu uquba ba, tare da yana kewaye da abin da suke aikatawa, sai ya musu sannu sannu, ya musu sannu sannu, ya kuma bijiran musu da cewa su me su fatu ba, ya kuma gargadar da su kar su dage, su kafe, su ci gaba ba ja da baya akan wannan zunubin wanda zai wajabtan musu, zai haifan musu da natija ta uquba cikakkiya mai raɗaɗi, wacce take bakanta wanda aka yi masa rai daga Allah subhanahu wata'ala. To sannan sai Allah ta'ala duk da wancan aikin da suka yi zai ƙara dai zargin masu yin jidali, musamman kaga khususan ‘yan uwan wannan Tu'uma, mutane bani ne Bani Ubairik, su ne suka zo jidalin kare ne ɗan uwansu don su ba shi kariya kada a zartar masa da me da hukunci. To Allah ta'ala yana cewa kar a riƙa yin wannan aikin. Allah ta'ala ce ha antum haula.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya. Yake faɗa musu cewar wa'annan ha'inan su ne waɗanda jadaltum anhum, kuke yin jidali don ku ba su kariya duk da babban laifinsu da ha'incinsu, ku Bani Ubairik.
Amma gashi dan ɗan uwanku ne ɗu'uma ya yi sata, ya jefa wa Bayahude, ba shi yayi ba, amma kuke jidali dan ba shi kariya fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, don ku kare shi daga jin kunyar duniya, don ku kare shi daga haddi da hukunci na shari'a wanda Allah ta'ala ya tanada ga wanda ya sata. To Allah ta'ala sai ya musu tambaya, ya ce to faman yujadilu Allahu anhum yawmal qiyama, idan aka zo ranar alƙiyama kuma waye zai jidali gurin kare su idan kun kare su a nan duniya? Kaga wannan amsar babu. Kaga wannan istifham ne al-inkari. Allah ya nemi musu tambaya ne, amma tambayar inkarin aikin su yake. Sun bai dan uwansu kariya a nan duniya, sun ta yin jidali ba shi yayi sata ba, dan su kare shi. To idan ranar alkiyama ta zo, faman yujadilullaha, waye zai yi jidali a gaban Allah anhu, dan ya bai ‘yan uwansa kariya, ha'inai masu babban laifi, yawmal qiyama, a ran alkiyama a gaban Allah, amma yakunu alaihim wakila, ko kuma wane zai kasance wakili, shine wakilinsu wayannan ha'inan a gaban Allah, idan sun samu wakilai a nan duniya masu ba su kariya dan kar su kunyata kuma sun ba su, to a gaban Allah wa zai ba su kariya yayi jidali, waye kuma zai wakilce su gurin ba su kariya? To kaga a wannan lokacin a ranar alkiyama hujja ce za ta tabbata a kansu daga waɗanda za su tabbatar cewa sun yi laifin, harasunansu za su ba da shaida, sannan hannuyansu, hannu zai ba da shaida, kafafuwa za su ba da shaida cewa sun fi aikata abin. Saboda rana ce wanda Allah ta'ala zai cika wa mutane hisabi na gaskiya. Sannan kuma Allah ta'ala ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da ya bayyana, babu wani abu da yake ɓuyan masa, tunda Allah ta'ala sifarsa ce haka, yana da sifa ta sanin komai da komai. Wane ne zai kawo ƙarya a gabansa har ya yi jidali? Babu. Saboda haka babu wanda zai iya inkarin laifin nasu. To a cikin wannan ayar akwai nuni cewa duk wani abu wanda ya taso ana fuskantarsa, in dai ya rikitar tsakanin maslaha ta duniya, wato ya rikitar na daga masalihid duniya almutarattaba ala tarki awamirillah, wanda suka ta tabbatar da sai an bar fa umarnin Allah. Wani abu ne na duniya, amma akwai maslaha za ta tabbata, amma maslahar karuwa ce iyaka ta duniya, amma kafin a samu wannan karuwar ta tabbata sai an keta umarnin Allah, ko kuwa sai an aikata wani abu wanda yake haramun ne, amma idan aka aikata wannan haramun din za a samu wani maslaha ta duniya, amma fa lada na lahira da yaddar Allah da aljanna zai kubce maka, ko hukubar Allah za ta tabbata a kanka. To kaga wanda ransa ta umarce shi da yayi haka sai ce a'a, idan yanzu wannan maslahar da ƙaruwa da ci gaba da ɗaukaka da sharafi na duniya na same shi a nan duniya, amma fa a cikinsa kuma akwai sabon Allah, ko kuma a cikinsa akwai barin umarnin Allah, to idan na zo ranar alƙiyama kuma waye zai kare ni a gaban Allah? Sai a faɗa wa rai haka. To a cikin ayar akwai wannan irshadin. Wannan kuma yana daga mafi girman abin da zai taimaki bawa in yana tuntuntunin haka. Duk abin da za ka yi, ka riƙa tuna idan na yi shi a nan duniya na samu kariya saboda ina da lauyoyi, saboda ina da kuɗi, saboda ina da sharafi, saboda ina da mulki, amma kuma na san a ƙarƙashin abin ƙarya ne. To ran alƙiyama waye zai ban kariya a gaban Allah? Wa zai zama wakilina? To ayar abin da take gwadawa kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, wanda duk ya aikata mummunan aiki, ya samu ƙarfin hali akan saɓan Allah, sannan bayan wannan aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa, Yayin da ya kutsa cikin babban laifi, to kada ya yanke haso daga rahamar Allah, kada ya yanke haso. Har yanzu ana gayyatarsa, har yanzu ana lallashinsa ya dawo saboda rahamar Allah ya zo. Kallifa, wa man yaksib wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah, sannan kuma ya roki gafarar Allah. Mahama kana dammu, duk inda zunubin ya kai, ya roki Allah ya gafarta masa. Istighfari cikakke wanda yake lazimtar da ikirari da zunubi, irin istighfarin da shi mai zunubin ya yadda ya sallama yayi, shine abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, abu'u bi dhanbi, na yadda na yi laifi. Irin wannan istighfarin, istighfari wanda yake cike da nadama akan abin da kai, istighfari wanda aka samu al-iqla, sanda kake yin istighfari ka yanke ka bar zanubin, ba kana ci gaba da yi kuma kana astaghfirullah astaghfirullah kuma kana cikin yin zunubi. Sai an sami wato barin saban a lokacin da kake istighfar. Istighfari wanda mai istighfarin yayi azama ba zai ƙare ba. To irin wannan istighfarin cewa ba zai ƙara komawa ba, to wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ba zai saba ba in dai ya nemi, to ya ji dillaha gafurar rahima, sai ya samu Allah gafuran mai yawan gafara ya gafarta masa, rahima sai ya samu Allah mai jin kai, bayan gafarar da ya yi masa ma sai ya datar da shi. To kaga wannan mai sabo fa ake lallashi, mai sabo ake lallashi saboda tausayin da Allah yake ji inda kake kai kanka. Shi yasa ake lallashin ka ka fa dawo, tausayin ka ake ji inda saban zai gangarar da kai. Ake cewa wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, wanda ya aikata mummuna ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan daga baya ya zo ya nemi gafarar Allah, yayi nadama, yayi azama, ya bar saban Allah, ya ji ba zai koma ba, to ya ji dillaha, wannan zai samu Allah gafurar rahima, Allah mai yawan gafara. Kaga ita ma gafur siga ce ta kasara ala wazan fa'ul. Ghafur ya fi ghafir, kamar yadda ghaffar ma ya fi ghafir. Kaga da gafur da ghaffar da fa'ul ne da fa'al, duk sun fi wazanin fa'il a sarhu, akwai kasara a ciki. Allah mai yawan gafara ne, rahima kuma mai rahama ne. To sannan abin da yake zama halaka, mutum ya kafe akan zunubi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Amma dai ba sama al-israr, dagewa, aka tuba aka dawo, Allah zai karɓa. Allah kuma baya saba alƙawari. To sannan Allah ta'ala ce wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. Wannan shi ma adalci na Allah subhanahu wataala. Wanda ya tsaruruci zunubi, wannan ya tattaro dukkan zunubi da duk. Wa man yaksib ithman, kaga fi'lu shar'i, jawabu shar'i, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi. Wanda duk ya tsaruruci zunubi, ya aikata wani zunubi babba ko ƙarami, wanda duk ya aikata wata mummunan aiki, to uƙubar wannan abin ta duniya da uƙubarta ta lahira ala nafsihi, zai dawo kansa. Tunda zunubi uƙubar fa ba sai lalle a lahira ba. Allah ta'ala yana ta duk abin da yake samun na muni, fa bima kasabat aydikum, abin da hannunku ya ja ni. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata da ya ga takalminsa ya tsinke, sai ya ce to duk yadda aka yi akwai wata sayya'a da ta gabata daga shi. Sai ya murmushi, ya ce kafarar ta ce insha Allah. Ya yi wani abu, ya yi wani abu ne, kafarar ta ce wannan tsinkewar takalmin, saboda ransa ya me ya sosu haka. To dukkan abin da yake samun ku, abin da hannunku ya ja muku ne. Wa ya'fu an kafir, dan ma ne muku afuwa da yawa. Da zai kama ku 100% da abin da hannunku ya ja muku, da ba za ku kai labari ba. To wannan yayi kama da wala taziru waziratu waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan zunubin wata rai, wanda duk yayi kansa yawa. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah ta'ala ya kasance aliman, mai cikakken ilimi ne, hakima, mai cikakkiyar hikima ne. Yana daga iliminsa da hikimarsa cewa daga iliminsa ya san zunubi.
Wanda bawa ya aikata, Allah ya sani, baya ɓuyarwa Allah. Da duk abin da ya zo daga bayinsa ya sani, da kuma sababin da ya janyo suka aikata wannan aikin, da kuma uquba wacce ta biyo bayan wannan aikin. Sannan Allah ta'ala kuma ya san halin da mai zunubi yake ciki. Idan zunubin ya zo daga gare shi ne saboda galaba da rinjaye na zuciya, Allah ya sani. Al'ammara bisu, tunda zuciya gida uku, al'ammara bisu kullum cewa take kai mummuna. Akwai nafsul lawwama, fala uqsim bin nafsul lawwama. In kai mummunan, daga baya kuma zaka zo kana zargin kanka, dan ma me kai, kana yi wa kanka faɗa. Akwai irin wannan nafsu ɗin. Akwai kuma rai wacce take ta samu dacewar Allah, ita ce annafsul mutma'inna. Ya ayyatuha annafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan inda an ambaci Allah da hukunce hukuncen Allah, anan nishadin, anan take kiyo, ta nutsu da Allah. Lawama ma tana da kyau, za ta yi zunubi amma kuma za ta yi istighfar ta dawo. Amma rabisu ita kuma kullum mummunan tafarki take ɗaura ka. To Allah ta'ala ya san wannan. Sannan kuma Allah ta'ala mai hikima ne, yana da hikima gurin karɓar wato tuba na bayansa. Hikimarsa, in ya karɓi tubansu, ya shigar da su cikin gafara, ya kuma datar da su da tuba. To sannan sai Allah ta'ala ce wa man yaksib khati'atan, na wanda duk ya aikata khati'a, wani zunubi babba, shine zamban kabiran, shine khati'a, aw isman, ko kuma ƙasa da khati'a, shine bambancin khati'a, babban zunubi, aw isman, ko kuma ƙarami ƙasa da khati'a, summa yarmi bihi bari'an, sannan kuma ya jefi bari'an, wanda bai ji ba bai gani ba, shine bari. Mutum ya yi laifi sai ya jefi wanda bai ji ba bai gani ba. To wannan faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, hakika ya ɗaukar wa kansa buhutanan, wani ƙage da yayi wa wannan wanda bai ji ba bai gani ba, wa ithman zahiran, ya kuma ɗaukar wa kansa wani zunubi na zahiri bayyananne. To abinda ayat take nunawa, wannan yana daga babban zunubi mai halakarwa. Mutum ya yi abu ya san shi ya ko ɗan ƙaramin laifi, au isman, ko kuma ya aikata babban laifi, au isman, ko ƙaramin laifi, amma saboda jin kunyar duniya ko saboda tabbatar wata maslaha tasa, summa yarmi bihi bari'an, sai ya jefi bihi, da wannan zunubin nasa ya jefi bari'an, bari innocent, wanda bai aikata ba, ba ma yanan bai san an yi ba, bai ji ba bai gani ba, ba tas ba as, sai ya jefe shi. Ba kamar yanda ruwaya ta taɓa inganta cewar akwai wanda ya yi irin wannan, da mace ta fito sallar asuba da ragowar duhu, ya zo zai neme ta, ya neme ta ba, ta yi ihu na neman agaji. Wani ya fara kawo agaji kafin jama'a su karaso, mai laifin ya gudu ya bar wanda ya fara kawo agaji. Da jama'a suka zo, sai suka ga wanda ya fara kawo agaji, sai suka zaci mai shi ne, shi ma kuma agaji ya kawo, amma shi kaɗai ya tau ya gudu. Wancan wanda ya laifin, wanda ya aikata katsi'a ɗin, suna zuwa suka danƙe shi a matsayin shi suka kama. Ita ma kuma ta rikice ta ce shi ne, kuma bari ne, bai ji ba bai gani ba, agaji shi ma ya kawo, har aka kai shi gun ma'aikin Allah, har haddi zai biyo baya, an tabbatar. Kaga wanda ya aikata ba shi ne ya aikata ba, ya gudu, amma bai ce wannan ba ne shi, bai jefi wannan da zunubin ba. To shi wannan imaninsa da ya ji za a yi wannan haddi, sai imaninsa ya kawo shi da karan kansa, ya ga kai ya laifi kuma ya janyo wanda bai ji ba bai gani ba a zartan masa. Da kansa ya zo ya ce shi ya yi wannan aiki. Sai dina Umar ya ce wa manzo Allah a bashi ya sare masa kai. Annabi ya ce a'a, mumini ne, imaninsa ne ya koro shi, saboda kada a zartar da ai laifinsa akan wani. Ya zo ya bayyana, aka saki wannan wanda ake tuhumta, shi bari idan wannan kuma shi ma wanda imaninsa ya kawo shi, annabi ya ce ya je abinsa tunda imaninsa ya kawo shi. To kaga wannan ba ƙaramin abu bane ka yi abu Saboda son kanka, kai fa son kanka kake. Saboda idan aka ce kai kai, kunya za ta kama ka. Amma fa kayi fa kake jin kunya a ce kai kai, kuma fa kayi. To ya kuma ka jefa wa wanda shi kuma fa bai ba fa? Kaga shi ya ji kunya kenan, a bai ba shi ya ji kunya. Kaga idan hankali lafiyayye zai yi awo, ma'auni na adalci, tunda kai kayi din, ka ji daɗin abin da kai, to ka ɗauki kunyan ma. Kaga an yi balance, ka ji daɗi na abin da kai, kuma ka ji ɓacin ran kunya. Shi kuma fa bai yi ba, bai ji daɗin abin ba, bai aikata abin ba, kuma ka jefe shi ya ɗau nauyin kunya. Kaga abin ai da girma. Wani lokacin kuma za a iya jefan wani da abu har ya kai ga kisa. To wanda duk yayi wannan, faqad ihtamala. Kaga Allah ihtamala ya ce ya ɗauka buhutanan, kage da yayi wa wannan, shi ya ɗauka kagen, wa ithman mubina, kuma ya ɗauki babban laifi wanda yake bayyananne. To hakika wannan ya tattara mafasid masu yawa. Na farko, kasabal khati'ata wal ithma, yayi laifin babba, yayi ƙaramin. Na biyu, summa, sannan kuma rama man lam yaf'alha bi fi'liha, ya jefi wanda bai aikata ba, ya ce shi ya aikata. Na uku, summa al-kadhib ash-shani, sannan ga ƙarya mummuna. To sannan na huɗu, yayi wannan ƙaryan ne don ya kuɓutar da kansa. Sannan na biyar kuma, da ya kuɓutar da kansa ta hanyar ƙarya, ya sa an tuhumci wanda bai ji ba bai gani ba. To thumma ma yatarattabu ala zalik min al-uqubati ad-dunyawiyya, sannan abin da kuma yake tabbata kan wannan na daga uquba ta duniya, tandafa wa amman wajabat alaihi, an kaɗe uquba akan wanda ta wajaba a kansa, wa tuqamu, aka kuma tsaye da uquba ala man la yastahiquha, akan wanda bai cancance ta ba. Duk kai ka janyo, mutum ɗaya ne duk ya janyo aka yi wayannan abubuwa. To kaga wannan dole a ce kaya ihtamala, ya ɗauka. To sannan abin da kuma yake biyo bayan haka na daga zantukan mutane cikin wannan kubutaccen wanda bai ji ba bai gani ba, abinda zai biyo baya a ta cewa ana aibata shi, watakila har da zurriyarsa ma za a aibata. Amma kuma duk a ƙarshe sai an zo gaban Allah, Allah zai warware. To shi yasa shi ka aikata abu na babban laifi, ka kuma zo ka jefi wani wanda bai aikata ba, ɗaukan kaya ne wanda waɗannan abubuwan da malam ya lissafo suna biyo baya, da kuma wani waɗannan na daga mafasid, wata ɓarna wacce za ta biyo baya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga haka, daga dukkan wani kuma sharri. To sannan Allah ta'ala sai ya rufe ayar a walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu lahammat ta'ifatu. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
To Allah ta'ala ce walaula fadlullah, da ba dan falalar Allah ba, alaika, akanka, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba dan falalar Allah akanka ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka, da wata ɓangare, wata ta'ifa, wani yanki, wani tsagi daga cikinsu sun so su batar da kai, sun so su batar da kai wayannan gidan da suka yi sata. Wannan batarwa ba batarwa ta aiki ba, akwai batarwa ta sani. Ma'ana sun so su kawo maka labarin abin da bai zo ga saninka ba, su karkatar da kai ga barin sanin abin da yake shine mai gaskiya. Kaga sun batar da kai kenan, batarwa ta mai fil ilimi ba fil amal ba. Sun so su batar da kai, su zo su ci kunkuya zance su baka ka tsaida abu akan wanda bai ba. Sun so su yi maka wannan, shine sun so su karkatar da kai cikin wato sanar da kai abin da ba haka ba ne. Wa ma yudilluna illa anfusahum. To ba su iya batar da kai ba, ba su batar da kowa ba sai kawo kansu. Saboda wannan makircin da wannan dabarar da suka shiryo don su cimma manufarsu bai tabbata ba a kanka. Allah ya kare ka, ya saukan maka da aya. Wannan satar da wannan haramcin da saɓan Da aka jefi wani, duk Allah ya bayyana ma. To wannan ni'ima ce babba akan manzansa, wanda wannan ni'imar ta aiki da ya datar da shi da aikata abin da yake shine wajibi na yin uquba ga wanda yake shi yayi laifin, ba wanda bai laifi ba, ya sanar da shi. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, Allah ya saukan maka da littafi alqur'ani kenan, adh-dhikr al-hakim, wanda a cikinsa akwai bayanin komai da komai, a cikinsa akwai ilimin na farko da na ƙarshe, sannan kuma wal hikima da kuma sunna wacce take fassara alqur'ani. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah kuma ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. Wannan ya tattaro gaba ɗayan ilimin da Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah, kamar da Allah ta'ala ya siffanta shi da annabta, yake ce masa ma kunta tadari mal kitab walal iman, da can baka san meye alqur'ani ba, baka san meye imani ba, walakin ja'alnahu nuran, sai muka sanya shi ya zama haske kake shiryar da mutane da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa wajadaka dallan fahada, ya same ka baka da shari'a sai ya baka, ya same ka baka da shari'a sai ya baka, ba shi da shari'a da sai ya saukan masa da shari'a. To shine wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da da baka sani ba na shari'a, ya baka kai aiki da shi. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah ta kasance akan ka mai yawa ce, mai girma. Allah ta'ala ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mafifitan falala wanda bai wa wani abin halitta ba. Yana daga wato jinsin falalarsa wanda Allah ya fifita shi da ita, abin da ba za ta irgu ba, sannan kuma iyakance ta ba zai yi ba. Daga ciki ƙwaya ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya ba manzan Allah ilimi da bai bai wani makhluki a annabawa ko manzannai ko mala'iku ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a alamu khalqillahi billah, a alamu khalqillahi billah, yana nan wa allamaka ma lam takun. Manzan Allah, Allah ya bashi ilimin da bai bai wani makhluki wanda Allah ya halitta ba. To falalar Allah kuma akan manzan Allah kawai Allah ya tattare ta, ya ce wa kana fadlullahi alaika azima. Saboda haka ba ta irgu ba ne. Shi yasa Allah ya ce falalar Allah akan ka ya Muhammadu mai girma ce. Kaga tunda ya ce mai girma ce, mai girma ne Allah, kuma ya ce abu mai girma ne, kaga girman abin ai ya kai girma, tunda mai girma ne ya faɗi girmansa. Eh, Allah ta'ala yana da sifa ta azama, al'azama, wa huwa al-aliyyul azim wa huwa al-aliyyul kabir. Allah yana da sifa ta al-kibriya, yana da sifa ta azama. To wanda yake da sifa ta azama, al-azim, shi ya ce ya bai manzan Allah falala kuma mai girma, mai girma ya faɗi, to girman ya kai girma. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sanin wannan falalar, ya dai sanar da mu wasu. Wanda ya sanar da mu ma ba za mu iya ƙididdige su ba. Falalar Allah akan manzan Allah ba za mu iya ƙididdige su ba. Allah shi ya bar wa kansa saninta, ya sanar da mu wasu daga ciki, wasu kuma ma shi ya bar wa kansa sani, wasu ma sai a alkiyama za ta bayyana, kamar shafa'atul uzma. Kaga falalar Allah ce, sai kowa ya kasa, amma manzo Allah an zo gunsa ce hiya ne wannan, ni na isa, isasse ne, ni na isa, kuma zai je za a bashi. Kofar aljanna ba za a buɗe ba, zai kwankwasa kuma zai shiga. Kasa ba za ta kece kowa ya fito ba, za ta kece, manzon Allah zai fara fita. Za Allah ba zai kula kowa ba, yayi fushi, amma zai kula manzon Allah. Sannan ga wasila a aljanna, ati Muhammadin lil wasilata wal fadila, matsayi ne ƙwaya ɗaya, kuma mutum ɗaya za a bawa, ko halitta ɗaya za a bawa, ka haɗa hadda mala'iku ma,